Wani lokacin muna amfani da waya, sai ka ga duk mutumin da muka kira sai ya ce, "Ya ka ɓoye lamba ka kira ni?" Wani kuma za ka ga ka kira shi abu ne mai mahimmanci, amma "Ka ɓoye lamba ka kira ni, ya sa ban ɗauki wayarka ba." Kai kuma da kake kiran baka ma san kan cewa lambar taka a ɓoye ba. Kuma idan aka gaya maka kan cewa lambar taka a ɓoye take, sai ka je ka duk wasu dabaru ka ga kan cewa lambar nan taka ta ƙi ta buɗe. Duba da kuma kun san kan cewa duk wani idan ka kira shi da ɓoyayyen lamba ba zai taɓa ɗaukar wayarka ba. To, a wannan bidiyon zan nuna maka code ɗin da za ka yi amfani duk lokacin da mutane kake ta kiran suna cewa ka ɓoye lamba ka kira ni, kuma ka rasa ya za ka yi, sai ka yi amfani da wannan code ɗin #31#. Idan ka yi amfani da shi, zai buɗe maka layinka ya dinga kira. Saboda wani lokacin ko ka je ka buɗe lambar, zaka ga idan ka kira still zai ce maka layinka a ɓoye kake kira na. Mutane za su ta gaya maka kuma ba daɗi, kai kuma baka sani ba. To, wannan code ɗin #31# zai buɗe maka lambar ka. Bari nuna muku yadda ake amfani da shi. To, abu na farko da za ka yi, sai ka zo dial pad ɗinka, sai ka danna #31#. Kun ga haka? Sai ka zo sai ka yi dialing. Kun ga me ya rubuta? "Hide outgoing caller ID service has been disabled." Kun ga duk wanda ka kira, to kai wannan code ɗin zai ce yanzu yana ganin lambar ka. In dai kayi ka buɗe lambar ka ta ƙi, ka danna wannan code ɗin, zaka ga mutane za su dinga ganin lambar ka idan ka kira, ba za ta dinga zuwan musu a ɓoye ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing wannan bidiyon, sannan ku following shafi na yanda zan ku dinga samun sababbin shirye-shirye. Na gode.